Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na kasuwancin mu a yau. Shirin kasuwancin mu a yau har kullum shine da ke gayyato masana musamman domin yin bita da sharhi akan maudu'in da muka ɗauko a wannan ranar. Inda wani lokaci muka ɗauko mutane da suka shahara akan wani takamaiman kasuwanci domin faɗakar da mutane ta yadda suka fara har suka kai ga wato matakin nasara da ma yanda yanayin kasuwancin ke tafiya a wannan lokacin. Kamar yadda muka saba, sunana Abdulbasit Haruna, kuma ni ne zan jagoranci shirin. Yau ma ina tare da wato abokin aiki, kuma ce babban bako a cikin zauren shirye-shiryen namu, wanda kuma idan muka dawo daga hutun rabin lokaci zan gabatar muku da waye bakon da kuma maudu'in da za mu tattauna a kai. A dakace mu. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwancin mu a yau. Kamar yadda na gaya muku, yau ma ina tare da babban bako wanda ba kowa ba ne face wato Comrade Sa'id Sambo Kaftan, wanda tare da shi ne za mu kasance a cikin shirin a yau. Kuma za mu duba ne akan lamarin da ya shafi yanayin wato noman wato kayan marmari da ma yanayin kuma kasuwancin su, musamman idan muka duba wanda suka hada da irin su mangwaro, tumatir, kashu, lemu da ma sauransu. Da ba dai lalle duka mu taɓa duka ba, amma kun san waɗannan abubuwa suna da matuƙar muhimmanci, inda muka fara hasashen cewa tabbas fa wata Ramadan ya fara karatuwa, kuma wannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abubuwan da ake matuƙar damawa da su. Duk da cewa dai kafin ma watan ya kama za mu ƙara sanar da ku yadda take kasancewa. Hakan ne ya sa muka ɗauko wannan maudu'i don mu duba yadda ake yin su musamman, ko kuma in ce yadda wannan abubuwa suke tafiya musamman a Najeriya. Idan muka duba yanayin kasuwancinsu da ma yanayin noman su, shin ya ma ake ana sarrafa su? Ƙasar mu ta san da cewa akwai wasu abubuwa da dama da ake da wayannan abubuwa, ko kuma kawai namu mu sha ne mu jefar da ƙwallayen? To comrade, ina maka barka zuwa cikin shirin na kasuwancin mu a yau.
Barka da abu sai aiki.
Alhamdulillah.
Ya fama da jama'a?
Wallahi alhamdulillah. To kaji maudu'in da muka ɗauko wanda idan ka duba wannan abubuwa za ga cewa abubuwa ne da Masu matuƙar muhimmanci, kuma abubuwa ne da aka fi noma su musamman a arewacin Najeriya.
muhimmanci. Sosai sosai.
To idan muka duba yanayin wannan abubuwa, za mu fara duba yanayin yadda ake gudanar da noman su kafin ba mu kai musamman yanayin yadda ake tafiyar da kasuwancin su. A daidai wannan lokaci, wanda lokaci ne na rani, tuni damuna ta wuce, wanda ana tunanin cewa nan da wasu 'yan watanni ma za ta ƙara dawowa. Me za ka iya cewa game da wannan maudu'i da muka ɗauko?
To alhamdulillah, kusan kullum ina yabawa wajen ƙoƙarin zakulo ire-iren wannan shirye-shiryen da ya shafi kasuwanci wanda suke da muhimmanci. Kusan kaman wannan maudu'in babban maudu'i ne wanda kusan abin da dai duniya take amfani da shi ne duka. Duk abin da ya zama kayan marmari haka, kayan lambu, kusan ba lungun da zaka je da saƙo na duniya wanda ba wanda ba amfani da shi, da manya da ƙananu, kowa a ƙasashen duniya yana amfani da wa'innan abu. So mu sai muka dawo a arewacin Najeriya, gaskiya a waje ne wanda ya bunƙasa wajen noma irin wayannan kayan marmarin, wanda kuma matasa ƙananu da manyan magidanta sun raja a wajen noma wayannan abu, musamman kamar da ka ɗauko tumatir da mangwaron nan. Zaka ga a arewacin Najeriya idan lokaci yayi na rani yanzu da muke ciki, in ka je gonaki inda ake noman rani yanzu, zaka je ka samu akwai dubun matasa da magidanta wanda yanzu haka suna kan shuka wa'innan abubuwan, suna kan renon wa'innan abubuwan, wasu suna kan shuka shi a yanzu haka. Kafin shi yasa ya kasance babu lokaci da zaka zo na wani wata a shekara guda da zaka zo ba za ka tsinci wa'innan kayan amfanin ba, sai dai in sun ja baya suka ɗan ragu a kasuwa. Amma koyaushe ana kan noma shi daga damuna ya fita rani. Akwai wanda yake son ruwa sosai, akwai wanda kuma bai son ruwa a cikin waɗannan kayayyakin marmarin. To idan ka ɗauka yanzu, ka ɗauki kamar tumatir, tumatir wata kasuwa, wata noma ce wanda take da muhimmanci a duniya, wanda duk wani ƙasa na duniya suna amfani da tumatir, kuma ana sarrafa shi ta fuska daban-daban a ƙasashen duniya. To matsalar da ake samu mu a nan wajen, a wajen noman shi a arewacin Najeriya shine, tunda noman shi ya fi yawa ta arewacin Najeriya, noman shi matsalar da ake samu shine zaka samu manoman za su yi ƙoƙari wajen noma shi, Duk da suna samun ƙalubale sosai wajen samun kayayyakin magunguna da taki da abubuwan da zai taimaka ma haɓaka wa'annan noman tumatir ɗin. So duk da haka suke iya ƙoƙarin su wajen ganin tun da an riga an saba, ya zama sana'a ce ta iyaye da kakannu, so haka ake iya ƙoƙari. To idan aka zo aka noma shi, idan ni na noma, wannan ya noma, akwai lokacin za a zo an noma su da yawa. Idan suka shigo kasuwa, to akwai matsaloli da suke faruwa lokacin da in suka zo da yawa, wanda a wannan lokacin ya kamata a ce wannan noman ya yi tasiri wa ɗan kasuwa, wanda zai zamanto cewa manomi ya zamanto cewa ya noma, ya wahala, ya noma kuma ya yi tasiri a wajen shi, shine ya amfana da abin da ya noma. To sai kasance cewa akwai matsaloli da dama, kan ɗauko maka cewa bayan ƙalubalen da ake samu na wajen kayayyakin amfanin noma, idan aka noma aka zo da shi kasuwa, so 'yan kasuwan ba sa, manoman ba sa more noman da suka yi na wannan tumatir ɗin. Yakan zama cewa za a kawo shi ya yi yawa a kasuwa, sai ga ya riɓe. Maimakon mutum ya samu riban noman da yi, sai ka ga cewa ya asara ya shigo ciki, bayan kuɗin da aka kashe, sannan kuma bayan wahalhalun da aka yi, bayan gudunmawa wanda aka ba da na noma, daban da noman da wasu ƙasashe suke yi. Idan ka je wasu ƙasashen da suka ci gaba wanda suke noma tumatir ɗin, idan ka ga wajen da ake irin rufin da ake yi, kamar mu a nan akwai gonaki na manya, kamar ciki shige irin wanda shugaban ƙasa ya buɗe a nan Jigawa zuwansa Dutsen wancan sati da ya gabata. Akwai wani babban gidan gona wanda aka noma, wanda in ka je ka ga irin wannan gidajen gona, za ka ga suna koyi ne da irin ƙasashen waje inda suke nasu. Za ka ga za a gyara waje, a killace waje inda abin da aka noma din tun wajen noman ma, rana ko wani abin da duk abin da ake so ya masa daidai a jikinsa zai zama an daidaita shi. To daban da manoman wanda sai sun duka sun noma, wani da ƙyar zai samu kuɗin takin. Idan ya yi wannan wahalan kuma, idan ya kawo ya taho da ita, wani kafin hanyar ɗaukowan ma daga gona, wanda aka samu babu hanya, wahalhalu wajen tafiye-tafiyen fitowa da shi daga gona, shirya shi, zaka samu wani ya fara lalacewa tun daga gona. Wani lokacin da za a kwaso kayan, saboda wahalhalu da matsaloli da wanda rashin taimako da ba sa samu sosai, su manoman, zaka samu kayan ya fara lalacewa tun daga gonakinsu kafin su shigo da shi wannan. To amma saboda ƙoƙari da suke da shi tun da aka kafa Najeriya yau tsawon kusan shekara 60 da wani abu da ake magana, manoman nan ba su daina wannan noman ba. Sannan kuma burinsu shine kamar yadda suke kallon ƙasashen duniya suka ci gaba a ɓangaren noma, aka mai da noma aka zamanantar da shi, ake yin shi cikin sauƙi. To su kullum ƙoƙarin da suke da neman da suke gwamnati shigo musu cikin harkokin shine yadda za a zamanantar musu da noma, ya zamanto cewa duken nan da ake yi ma, tun da akwai ƙasar noma, akwai masu noma, akwai kuma masu ƙoƙari, matasa da dattawa. Sannan in ka je ka ga inda aka yi designing wajen na gargajiya, inda aka yi abubuwan ban ruwa da yadda ake kulawa da abubuwan da mangoron da tumatir din, abin zai baka sha'awa. Sai ka ga ashe yau wa'innan wa'inda suke wa'innan noman albasi, wanda suke dukawa su a wahala, yau inda za su samu dama kamar yadda ƙasashen waje suka samu, suke killace nasu, suke inganta shi, babu asara a ciki. Eh, babu asara a ciki. Haka kuma za a yi shi, a fito da shi har ya kai ga zuwa ga waɗanda za su sarrafa shi ko kuma za su raba wa al'umma wajen kasuwanci.
Idan na gane bayanin da kai, akwai wato ƙarancin taimako da ake ba magona manoma, musamman na tallafi tun daga ma farko kenan.
Haka.
Sai kuma mu duba bayan ma sun gama noma, akwai ƙarancin wato masu zuwa saya, musamman kamfanoni.
Haka.
To ta wace hanya ne kake ganin ya kamata su kamfanoni su shigo domin ganin cewa suna fito da shi daga gona, su kuma za su saya domin sarrafa shi ta hanya daban-daban? Idan muka duba musamman kamar mangoro, ana sarrafa shi ta lemu, wato irin juice ɗin ana yin shi kala-kala, shi tumatir za a iya yin wasu abubuwa da shi da dama. Ta wace hanya ya kamata su kansu kamfanonin su shigo su yi wannan abu da ya kamata, saboda ya zama cewa manoman su ma sun san suna gamawa akwai masu saya, ba wai su gama ba kuma su zo su yi ta ajiyar tumatir ɗin da sauran kayan?
To gaskiya wannan matsalan gaskiya kwacankwan ta tafi ma'aikatar gona. Duk wanda zai shigo da wata hukuma da gwamnati ta ajiye, da duk wanda zai shigo ya tallafa wa harkar noma, dole dole dai wannan ma'aikatan da ake kiranta na noma, ita ya kamata ita ma ta zamanantar da ayyukanta, ta yi kallon me ake yi a ƙasashen waje, wani ci gaba duniya take kawowa. Kamar yanzu inda ake ta ƙoƙarin cewa gaba ana tunanin man fetur Zai zama ba wani abu ba ne a duniya. Wasu ƙasashen sun fara yin wasu motoci wanda yake zai dinga amfani da batir. To haka noman ma, wasu ƙasashen yanzu zaka samu inji da kwamfuta ke noma. Muna gani ai, kwamfuta ke noma kayayyaki, ba sai ka je ma ka sa hannunka ba. Shi zai sa taki, shi zai noma, shi zai kwashe da inji. Za a zo a so injina za su zo su kwashe abubuwan nan. To haka ma'aikatan gona ita take da hurumi. Duk wanda zai ba da tallafi ta ɓangaren manoma, dole ma'aikatan gona ita za ta kawo wasu rapid abu, ta kirkiri wani shiri na gaggawa ko shiri mai musamman wanda wa'innan manoman tumatir da mangwaro da sauran kayayyaki da kallon safan nan, a ce ma'aikatan gona ta duba ya za ta yi ta zamanantar da kawo injina na zamani, kayayyakin magani na zamani, gyara gonaki na zamani, samar musu da kayan aiki na zamani. Sannan ita ma'aikatan gona ta haɗa kai da duk kuma waɗanda suke da hurumin tallafa wa ma'aikatan manoma. Kaga sun haɗu, ita dama ita ce uwa uba akan harkar noma a ƙasa. Sannan kuma wanda kuma suke da rassan da suke da hurumin taimakawa kuma, ita kuma ma'aikatan gona ta saka ido ta ga me ake yi. Sannan kuma sai a bi manoman nan a zamanantar musu da noman da suke yin nan, kayan su nan wahalar ne ya daina, ya kasance ba wahala suke bai zaman don abu ne suke wani jin daɗi. Wasu gonakin za a iya kaiwa, akwai inda in babu hanya, akwai wasu gonaki da muka gani a wasu ƙasashe wanda zaka ga cewa abubuwan sarrafa wa'innan kayan ma wasu a gonakin yake.
A nan ake ajiye.
A nan ake ajiye su. Lokacin da aka yi abin, wanda za a niƙa ne, wanda za a gyara ne, wanda za a sa shi cikin wani abu wanda bai buƙatan zafi. Akwai yanayin da za a yi shi wanda zai zama yana da sanyi a tattare da shi, wanda har a kai lokacin da za a sarrafa shi ba zai lalace ba. Shi manomi shi daga lokacin da ya noma, already gwamnatin ƙasa ta riga ta shigo cikin harka. Kamar wani tattauna da muka yi a baya, akwai magana da muka yi akan noman koko da mutanen da gwamnatin Ghana take, wanda ta saka ido akai, tana da hukuma take kula da noman koko a Ghana, wanda kuma ana samun ci gaba sosai. In wata matsala ta shigo, hukumar tana kula. To haka mu ma ma'aikatan gona na Najeriya ya kamata a ce duk wani abin da ake zamanantarwa na noma, domin noma yanzu a duniya fa ya dawo wani abu ne na zamani. Shi yasa kake ganin ƙasan da bata kai ba sai kaga an ce tana ciyar da al'umma. Yanzu kamar Ukraine da aka yi magana lokacin alkaman nan, sai ka duba Ukraine zai guda nawa ne Ukraine din take, ya ga alkaman da yake fitowa ya ake suke nomawa, daban da mu da muke da ƙasan noma. Yanzu wannan abin da ake noma, in ka je irin su Taraba, in ka ga irin su Plateau, in ka ga irin wajen da yake da sanyi, irin abubuwan da yake fitowa, irin wa'annan abubuwan da suke, in ka ga mangwaro a ƙasan nan, in ka ga tumatir wani inda ka san kaman an yi shi tsaban kyansa, inda ka san ba abinci ba ne ma, saboda ƙasan noma da ake da shi da kuma manoman da suke sa wannan. To saboda haka shigowa a taimaka ma wannan harka, ma'aikatan gona ita ya kamata ta shigo kwacankwam, sai ta saka ido kuma akan duk rassan da ya kamata su shigo su taimaka manoma a zamanantar da manoman nan. Manoman na arewacin Najeriya ba sa amfana da dama daga taimakon da yake zuwa ta ɓangaren ma'aikatan gona da masu talfa, domin ka duba hasashen da ake tabbatarwa a kwanakin nan ma da yake fitowa cewa kashi kusan 65 na al'umma arewacin Najeriya ba su da banki. To ashe manoman nan da suke ta duka suke noman nan, ka duba ashe albasi zai zama da ba su amfanan abin da yake shigo daga gwamnati, tunda bai ba su da banki. Kuma ana ba da kullum ana kira ana cewa ana ba da tallafi wa manoma, kuma ƙananan manoman nan su ne suke riƙe noma, don babban manomi.
Ba a ganin cewa ko halin ko in kula na irin namu na yan arewa shi yasa baya abin baya ba ma wato amfana da shi kamar yadda yan kudu ke yi?
Eh, to alhamdulillah, akwai halin ko in kula, akwai kuma orientation ko kuma wayar da kan mutane da ake. Yau idan mutum bai iya abu ba ko ya ki kula, aka bi shi da abin, idan aka bi shi da abin aka wayar masa da kai, ai yana son abin, tun da gashi a jeji a gona yana kuma noma abin da al'umma suke amfani da shi, sai gashi ya yi sakaci a wani ɓangare, bai yi gyara abin da zai tallafa mishi wajen noman da yake nan ba. So waɗanda suke da ilimi da wayewa akan, in ka je jihohin Najeriya zaka samu akwai shugaban da yake kula da noman alkama, noman masara, noman gwari, waye abubuwan nan. To wa'annan shugabannin ya kamata su dinga kamar da suke yi, suna yi din, amma su ƙara wajen wayar da kan manoma, a dinga samun lokutan da ake kiran manoman rani, manoma irin wannan da muke tattauna na kasuwan gwari, na tumatir da su duk abin da ya shafi wannan fruit din, 'ya'yan itace da 'ya'yan wa'annan abubuwan da ake, wa'annan dai kayan lambu da ake yin su, zaman to akwai, saboda su ne aikin su baya yankewa.
Suna ɗaya daga cikin wanda aikin su ba yankewa a cikin harkar noma. Ko yaushe ka zo a kwana a watanni 12 ne zaka samu akwai noman rani, damuna zai shigo, za a ɗaura. Saboda haka ya kamata akwai wanda ba su da bankuna na ba su da hanyoyin da ake samun wani tallafi daga gwamnati, sai zamanto cewa wa'innan shugaba, shi fa shugaban aka ɗaura shi akan al'umma, an ɗaura shi ne zama ya tallafa wa wannan al'umma. Wa'inda suke da wayewa ba ko a Turai akwai wa'inda ba wayewan suke da shi ba, amma bin su ake yi, ake guiding nasu, ake bin su, ake tallafa musu wajen sanar da su abin da ya dace su yi, koya musu abubuwan da ake, kuma a dinga ba su labari ƙasashen duniya wanda bai kai ka noma abin da kake noma ba ma ya fi ka samun ci gaba, domin ga abin da yake yi, ga abin da yake. To kaga hakki ya rataya daga ma'aikatan noma, shugabannin da suke kula da noma kowane iri a Najeriya gaba ɗaya da kuma arewacin Najeriya muke magana, sannan rassan su na jihohi da local government da suke wannan, ya kamata su saka ido wajen tafiya duk inda ake noma a duniya, a karkara ya fi yawa. In ka je ko America ne yanzu, inda ake noma ka samu akwai mutane, akwai ƙauyen su, ai akwai wanda za gansu masu kiwon cowboys ɗin nan, masu kiwon shanu da dawakin su nan a jeji, su ma suna nan suna rayuwar su a jeji. In ka je su Canada, su a shanun su na gidan gona kansu a jeji suke yin gidajen gonan su, ake tatsan nono, madara, ake wani yogurt da kake gani ake kawo su nan. Duk gashi nan muna kallon abubuwan da ake. Saboda haka gidan gonan mu, mu Najeriya ƙasa ce mai girma, mai arziki, wanda ma'aikatan gona ya kamata ta zamanantar da duk irin waɗannan noman.
To idan muka duba wannan bayani da kai tun daga farko zuwa nan lokaci, bayani ne da yake da matuƙar muhimmanci. To akwai wani hasashe da ne nake ganin cewa ba ganin cewa muna da ƙarancin kamfaninnuka ma da ke misali da ya kamata su dinga sarrafa wayannan abubuwan, kama daga kan mangoro, shi tumatir, lemu da ma su kashu da sauransu, irin su gwaiba da gwanda. Ba ganin cewa har yanzu ba mu da irin kamfaninnukan nan da su dinga, duk da cewa da mun san wasu jihohin akwai kamfaninnukan da ake haɗa lemummuka daban-daban, amma ba ganin cewa ƙarancin su ma ya ja mana abubuwan da ya sa wasu kayan idan an noma sai dai su lalace, duk da cewa 'yan kasuwan su ma suna saya, amma ba sa iya sayan duka saboda yawa irin na manoma da ake da shi a ƙasar nan?
Ito gaskiya an samu koma baya kamar da ka faɗa wajen karanci na kamfanoni wanda ya zama cewa su za su taimaka wajen zamanantar da wannan aikin. A kudanci akwai, a arewacin ma akwai kaɗan, amma kuma ai abu ba sai zaka ga kamfanonin da ake faɗa, manya-manya gingimo gingimon kamfanoni da ake faɗa da, yanzu duniya ta wuce wa'innan abubuwa. Akwai su suna nan manya-manyan kamfanonin, akwai kuma ƙananun injina waɗanda kake ganin ba komai ba ne su, ƙananun injina da suke sarrafa irin wa'innan abubuwa, wa'inda mutanen mu da a ce akwai orientation, akwai wayar da kai da ake musu, da daman su sun fi ƙarfin za su iya sayan irin wannan injinan ma, ba sai sun jira wata. Su ma kamfanin kansu ne, mutum zai zama ya noma kuma shi kamfani ne, amma ba su da wannan wayewan kuma ba su san inda za su nemo ba. Saboda haka waɗanda suke da wayewan ya kamata suke da hurumin siyowa, su kuma suna siyowa ne daidai iya inda suka ga dama su siyo, ba sa kawowa da yawa wanda zai zaga ya zamanto cewa duk jihohin da ka je, duk local government da zai kai, a ce misali sai a ce Bauchi local government 20, Kano local government misali 44, sai a ce a cikin local government 44 nan ko 20 ɗin nan, sai a ce ko local government 10 ko local government 20 sun wadata da wa'innan kamfanonin. To wa'inda ba su shin za su garzaya su tafi wajen wa'innan local government su zamanto cewa ana samun sauƙi. To sai ka je local government jiha guda ba ta da kamfani wanda take sarrafa irin wannan abu, ba ta da kamfani wanda nake gaya maka wanda ya zamanto cewa ya zama common, ya zama ba wani abun babban abu ba ne a duniya yanzu. Sai ga jiha guda a Najeriya wanda take kiranta jiha wanda take da ƙarfin wannan, sai ka samu babu, sai wasu jihohi. In ka fara lissafa sai ka fa an fara biya wasu sabon manyan jihohi: Kano, Kaduna, Maiduguri, irin Sokoto, Lagos, Port Harcourt, Enugu, Calabar. Su wa'annan yan tsirarun manyan jihohin Najeriya, sai ka ga komai a wajen ne aka tara su, Plateau misali. To sauran ƙananun da suke tasowa su kuma wanda ya kamata a ce an yawaita irin wa'annan kamfanonin, an bunƙasa su zuwa wani wajen. To sai zamanto cewa manoman da suke wannan wajen da suke noma wa'annan kayan marmarin, sai ka samu su ba sa amfana da irin wani abu. Kayayyakin da suke noma din har yanzu a tsohon yayi suke, har yanzu ba a zamanantar musu da noman da suke yi ba. Kamar yadda nake ce maka, abin Ba wai sai babban kamfani da za a gina wani kamfani gidaje da wannan ba. Akwai na'urorin injina ƙananu yanzu wanda suke nika abubuwa, wanda suke sarrafa abubuwa, wanda suke sa abu yayi sanyi, su riƙe shi har ya kai ɗan wani lokaci da ba zai lalace ba.
Ka san Najeriya fa akwai wani abu wanda koya ingancin abun ka yake, sai ka ƙawata shi daga wajen sa leda, yadda ka yi packaging din shi, yadda ka sarrafa zai sa mutane su saya. To wannan kuma ana ganin cewa ya fi ƙarfin ƙananan 'yan kasuwa ko kuma ƙananan ce tsirarun mutane. Shi yasa nake ganin cewa da manya-manyan kamfanin suna fitowa su jajirce, na ɗaya za a rage rashin aiki na matasa, za su samu aiki. Na biyu, su ne suke da jarin da za su iya, ko a ƙasar waje ne, za su iya siyo ledar da za su inganta abin wanda za a ga cewa ya samu karɓuwa sosai. Ta wannan wajen nake kallo, ba wai kowa zai iya fita. San da cewa akwai mutane wanda suna da abubuwan da za su iya fitowa su yi, amma ka san ƙasar mu Najeriya, komai sai an ƙara da ɗan ƙarya da ɗan kwalliya a ciki. Abin da nake magana a kai kenan. To shi yasa nake hasashen cewa har yanzu akwai karanci ta wannan ɓangaren na cewa kamfaninnika, wato har yanzu babu isassun kamfaninnika da kuma ƙara wayantar da kan mutane. To mu duba wannan lamarin na da yake ta yawo akan wato kafofin sada zumunta na cewa a daidai wannan lokaci daga kayan marmari har kayan abinci yanzu an samu faduwar su warwas a yankin arewa. Me gaskiya wannan magana?
To gaskiya akwai a satin da ya gabata akwai wasu daga cikin kayayyakin kasuwanci wanda suka dan sauka, kamar masara, kamar shinkafa na gida wanda ake noma a gida, kamar gero, kamar wanda an samu jihohin da aka samu an sayar da su 12,000.
Buhu kenan.
Buhu an sayar da su, wanda a baya dan wannan sati, dan wannan matsalan da aka samu, idan ka zo da kuɗi a hannu ga farashin da kaga an kai wata mataki da a ƙasar na wanda in ka zo da kuɗi a hannu za ka samu sauƙi, saboda babu kuɗin. Saboda kare wannan matsalar da aka samu, gaskiya kasuwanci ya samu nakaso sosai, wanda ya kamata hukumar take kula da ƙididdigan kasuwanci a Najeriya a wannan watan ya kamata an samu koma baya a harkar kasuwa sosai ba kaɗan ba. Kayan ma an yi sauƙin, wasu kayan sun faɗa ma ba masiya saboda babu kuɗi a hannun mutane. So wannan abun yana nuna cewa ya kamata ita kanta gwamnatin Najeriya ta gane cewa haraji ma ya ɗan ragu, kuɗin da ake samu na shiga harkar kasuwa ya ragu, domin ƙananun 'yan kasuwa da suke tallafawa kamfanoni da manyan kasuwanni yin kasuwa ba sa iya kasuwa. Tafiye-tafiye ya ragu, wanda suke zirga-zirgar tafiya Lagos, Enugu, Port Harcourt, Kano, Kaduna harkan kasuwa duk ya yi sauƙi saboda babu. 'Yan kasuwan suna, masu kasa kaya suna kuka, masu siya suna kuka. To saboda haka shi yasa wani farashin kayan abinci kaga a wasu garuruka saboda ba ma, in ka je kasuwannin ƙauye a arewacin Najeriya last satin da ya gabata, haka mutane suke zama, dabbobi ba a siya, kayan hatsin ma ba a siya, wannan kayan da muke tattauna na kasuwan gwarin ma ba a siya. Su ne kuma waɗanda suke da matsalan da suka samu sun da ba a siya ba lalacewa zai. Kaga kayan gwari, kayan marmari, tumatir, lemo a yanzu da zuwa su kashu yanzu, zaka ga sai dai su lalace. Yaro, yarinya zaka ga tana ta yawon talle ko yaro na ta yawon talle, masu talla ma kenan, ba a siya. Kuma in ya kwana lalacewa zai. Kasuwa an ka je kwandon tumatir zai ga ruwa na ta zuba, ba a siya. To saboda haka an samu koma baya na kasuwanci a Najeriya da arewacin Najeriya. An kuma samu asara kayayyaki, an kuma samu sauƙi a wasu ɓangare, domin wasu suna sayar da kayan ne domin su samu kuɗin da za su yi abinci ko su dan gudanar da hidimomin rayuwarsu. Shi yasa kasuwan ya dan sauka a wannan satin. Wannan gaskiya ne, babu maganan kage. Masara, gero, shinkafa da ake noma a gida ya dan sauka wancan sati da gabata.
Haka yana da nasaba da wannan matsalar ta canjin kuɗin kenan, ko kuma dai daman waɗanda suka ajiye ne da daɗewa saboda ya yi tsada suka ga cewa abin za su kwana a ciki suka fito da kaya?
Eh to gaskiya ainihin musabbabin da ya jawo wannan abun, dama tun farko ai muna ta kire-kire kuma muna tattaunawa akan irin wannan matsalolin da rashin sa ido da manyan shugabanni 'yan kasuwa ba sa yi wajen sa ido akan masu ɓoye kaya ba su fitowa da shi. Mun dan tattauna irin wannan maganganun, sannan kuma shi zo haɗu da nasaba da wannan rashin kuɗi. Wannan rashin kuɗi ita ta jawo duk wani abun da baka tsammani, karyewan kaya da rashin samun sauƙi da samun kari matsalolin da ya samu kasuwa, duk nasaba take da wannan matsalan kuɗi. Sannan kuma rashin zirga-zirgar kuɗi, harkar shiga da fice na 'yan kasuwa da ake samu, dukkan wannan matsalar ta jawo. Tunda kusan kamar mu da muke zaune yanzu haka, za mu iya cewa a tarihin Najeriya ba mu taɓa ganin irin wannan zamani ba da aka shigo, wanda kake gani ɗan kasuwa da mai sana'a da mai tafiya da mai waye, kowa kuka yake ba kuɗi. Wani na kallon kuɗi a wayan shi ya zama rubutu, ya zama rubutun banza. Kana kallon kuɗi da hali ka ɗauki kuɗi in ka je wajen. Abin kunya, ƙasa irin namu na Najeriya, ɗan kasuwa yana kokuwa a jikin abin POS, ɗan kasuwa na kokuwa a banki, ana wuni ana kwana a bankuna. Ka bar kasuwancinka, wanda ya bar duk wanda ka gan nan suke layi ko scarcity, matsalan kuɗin da ya zo, sun bar harkar kasuwancinsu ne, sun bar ayyukansu ne. Kaga kasuwanci ya tsaya, an tafi neman kuɗin da ya kasuwa. Kaga ko dole a samu koma baya. Saboda haka wannan kuɗi, harkan kuɗi da ya shigo, shi ya kawo koma baya gaba ɗaya a harkan kasuwanci, kuma shi ne sanadiyar wannan matsalolin da hawan da aka samu da kuma ragowar da aka samu ya ce ta sa mutane suka rage. Wanda suka ajiye dama ba sa kan ka'ida, dama dokan ƙasa bai yadda ba. Dama kaya ya kamata idan aka noma su, ai tun da duk muna da season, an aka yanzu damuna yake shigowa, kayan da aka noma bara ai ya kamata a ce suna kasuwa, an fitar da al'umma sun amfana da shi. Wanda ya fi ƙarfin cin mu an fitar da su ƙasashen waje suna amfani da shi kafin wani shekara ya zo. Amma ba hurumi, ba hujja ba ne, ko kuma ba ƙoƙari, ba taimakon ƙasa ba ne ka je ka kulle kaya ya shekara 2, 3, 4 yana ajiye, ya ma zama guba wa mutane. Mutane za su zo su ci shi, sai yana cutar da su, zaman cewa ba amfani a wajen su. Saboda haka ni ina kallo akwai wa'inda suka ɓoye ɗin wanda suke azabtar da al'umma cikin wannan tsanani ya zama ne, kuma tunanin da suka yi kuma abin sai ya zama cewa suna fito da kayayyakin, kuma suna ya zama fitowar da aka yi kaya yiwa kasa, idan kaya yiwa ka zo kasuwa ba masa yi, dole kaya ya sauka. To muna gani hauhawar matsalan canjin kuɗin nan da aka samu gaskiya ita ce ta jawo waɗannan matsalolin da ake ciki.
Ok. To masu kallo da sauraro, kuna cikin shirin kasuwancin mu a yau kenan, kuma kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa da shi kansa Comrade Sa'idu Sambo Kaftan, inda muke tattauna kan yanayin kayan marmari da suka hada da mangoro, tumatir, kashu da masu sauransu. Kuma daga ciki muka jeho maganar cewa an samu wato sauƙi musamman a kayan abinci, musamman idan muka duba a yankin arewacin Najeriya. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma shirin na kasuwancin mu a yau zai dora. A dakace mu. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwanci ma yau. Kuna jin da tattauna mu take kasancewa da shi kansa Comrade Sa'idu Sambo Kaftan akan maudu'in da muka ɗauko domin duba yanayin wato noman kayan marmari da ma yanda ake wato gudanar da kasuwancin su. Mun yi magana akan yanayin yadda ake noma ta. Comrade, barka da cikin shirin. To yanzu za mu duba yanayin yadda ake gudanar da kasuwancin nasu bayan an noma, bayan duka an yi wani hidima, ta yaya ma ake gudanar da kasuwancin su, musamman idan muka duba daidai wannan lokaci da muke lokaci na rani?
Haka. To alhamdulillah basi, ka san babu abin da yake da takaici yake da kuma daɗi. Takaici shine ka yi abu ba ka yi nasara ba, daɗi shine kuma ka yi shi ka yi nasara. To yanzu ka ga misali, a tattauna mu a baya mun yi maganan yanayin da ake nomawa. To yanzu kuma idan shi manomi ya noma kayan nan, kaya ne ko mai lalacewa, idan ya kawo, in aka kawo kasuwa, shi daga can baya an yi maganan kamfanoni da za su taimaka yadda za a. To idan aka kawo kasuwa, shi dan kasuwan da aka ya kawo, to a nan gizo yake saƙa ba. Wa'innan kaya, kaya ne da suke lalacewa. A duniya mun ga yadda ake yanzu. Yanzu za ka iya noma tumatir daga nan sai a ɗauke ta a kai ta America, a noma mangoro sai a kai ta China, duk ƙasashen duniya a kai, ko ba su lalace ba. Sannan kuma za ka ga akwai abubuwan da ake yi yanzu wa'inda an noma abun a fresh ɗinsa, wanda yake a sabon yin sabon da aka ciro shi, wanda bai ɗauki lokaci ba. Akwai mutane da suke buƙatar amfani da irin wannan lokaci abun, wanda daga zaran abu ya zo ya ɗauki kwanaki za ga ba sa son shi. To ya za a yi 'yan kasuwanmu su yi kasuwancin wannan abu? Gwarin da ake nufi ɗin daga ko a kalmar Bahaushe Za ga misali wani lokaci idan ka ji wani lokaci a mutanen mu na arewacin Najeriya, idan abu ya same ka, misali kai asara, a ba da an ce maka kayan gwari. To Abdulbasi, kai ne ka yi sarin tumatir, aka kawo, ba a zo an siya ba, baka da wani hanyar fitar da shi, baka da hanyar sarrafa shi, lalacewa za a zubar da shi a bola. Mangwaro aka kawo shi, lalacewa zai a zubar a bola, kamar sauran kuma abubuwan da ka kira mu a baya, su kashi su ma sai da a zubar da su. Daban da wasu ƙasa ba za a zubar da su ba, ba za a bar su su lalace ba. Ya kamata a ce akwai manya-manyan 'yan kasuwanmu da ƙananan 'yan kasuwa na kasuwan gwari waɗanda suke waɗannan kasuwancin, wanda bai kamata da a ce suna da wayewan, suna da kuɗin, amma ba su da wayewan, wasu su ba su da wayewan cewa ga hanyar da ake sarrafa abun. Inda a ce sun sani, da kayayyakin su ba zai lalace ba. Yau akwai wanda yake da kuɗin da zai iya biya kuɗin jirgin sama a ɗauka mishi kaya, ya haɗa a haɗa shi farko, ya nemi ya ake haɗa hurɗan kasuwanci tsakanin ƙasa da ƙasa, ko a Afirka, ko a Asia, ko a America, ko a Europe. Akwai mutanen mu wanda suke kasuwancin kayan gwari wanda na tabbata suna da capacity yi, amma ba san yadda su yi ba. Yau suka haɗa, suka nemi hanyoyi. Dole ka san duk abin da ake yi yanzu kasuwa ya bunƙasa ya fi ƙarfin cikin gida, kuma ana so a wannan dole sai akwai hanyoyin da zaka bi wanda zaka tafi ƙasan baka wulaƙanta ba, yan kasuwan can su karɓe ka, ka yi kasuwancin ka lafiya, ka kuma dawo lafiya. To kaga in akwai hanyoyin da ya kamata a yi gadin nasu su san ga yadda ake bi. Na biyu, kayayyakin da ake kawo nan lalacewa da suke nan bai dace ba, bai kuma kamata a ƙasa irin namu wanda akwai ƙasashen da suke buƙatar irin kayan da yake ruɓe wannan yake zubar wannan. Kaɗan ne, wahala ce ta yi wahala ya sa mutanenmu na arewacin Najeriya suka fara yanka tumatir, suna shanya shi yana bushe, haka fa samun dry tomato.
Tomato.
Eh, hikima ce, wahala ce ta kai wahala wanda hikima ya zo musu. To kamar yadda suka yi tunani har ake yanke tumatir a busar da shi, A shanya shi, kaga ya zama wani abu wanda wannan tumatir ɗin busasshen nan, kana da labari Albasi, za a iya ɗaukan shi a fita da shi wasu ƙasashe.
a shanya.
Yadda muke amfani da shi a nan cikin gida, ba a lalle a buhu ko a auna shi da mudu ba, za a yi packaging nashi a leda, a ƙawata shi, a gyara shi. Wajen shanya shi, ba za a shanya shi a inda ƙasa zai taɓa shi ba. Za a samu wajaje wanda za a zama an gyara waje inda za a shanya ba ƙasa ba datti, a zama akwai leda da za a yi da zami a yi komai, a shirya shi wanda za a fitar da shi ƙasashe na duniya. Akwai ƙasashen Afirka, akwai wasu ƙasashe da dama wanda za su yi amfani da shi. Ɗaya kenan, kaga wuya ce ta sa aka samu dry tomato kenan. Sannan kuma kasuwancin da muke nufi shine yau ɗan kasuwanmu idan aka samar da daga gona tumatir, manomi yana da injina, ya samu yadda za a kawatar da, zai samu inda zai kawatar da kayan bai ruɓe daga gona ba. Sannan zirga-zirgar abin da zai taimaka mishi wajen fito da kayan, an taimaka mishi ya kawo kaya da wuri a kasuwa lokutan da bai kai shi. Kuma ɗan kasuwa already dama kayan ya riga da zo da ilimin cewa wannan ga iya daidai abin da zai sayo a kasuwa, wannan kuma za a fitar da shi. Kaga a daidai wannan lokacin babu maganar lalacewa. Idan kuma ya kai time ɗin da ba a zo an ɗauka ba, akwai inda ya kamata a yi a birane, a cikin kasuwanni ko a kasuwannin gwari, ya kamata a ce akwai wani wajen da yake da sanyi da aka yi, kamar irin yadda ake ajiye kifi, ake ajiye, akwai abubuwan da suke buƙatan sanyi wanda za ka iya kaiwa ko da kasuwa ma wani zai iya buɗe harkar kasuwanci akan wannan ya ajiye su a kasuwannin gwari. Idan time yayi, kamar da masu nama suke kaiwa deep freezer a ajiye musu, idan time yayi sai ka ɗauki tumatir ɗinka, mangwaron ka, waye suka kai a ajiye maka. Gari ya waye ka fito da kayanka, in baka da ƙarfin yin siyan wajen mai sayin kenan, a fito maka da shi, shikenan abin ka na nan a still fresh ɗinsa. Sannan kuma idan ya kai ga adadin da aka kawo kasuwa, kwando 20 da kwando 100, kwando guda 1000 aka kawo, idan aka duba cewa kasuwan nan tana buƙata na cikin gida, tana bukatan kwando na tumatir ko kuma kwandon mangwaro, tana bukatan 300 ne ko 400. So sai ga kuma Ghana ko Niger ko China ko wani waje suna bukatan kwando 700 ɗin nan, kuma akwai jirgin sama a ƙasa ko akwai jirgin ruwa, an haɗa kasuwa nan. To kaga cikin wannan hanya mafi sauƙi za a ɗibi waɗannan kayan ba tare da sun lalace ba, an importing nasu an tafi da su. Sannan akwai hanyoyi da ake bi kuma wanda daga nan zai zama to cewa an ka dubi irin South Africa, akwai wasu jaje da zaka gani, za ka ga mangwaron nan da su waye an packaging nasu a cikin wasu abubuwa masu kyau wanda za a ɗebe su a jirgi a tafi da su, wanda tare da su kuma supermarket ne zaka gani wajen da ake sayar da wanda mutane za su zo su siya ɗaɗɗaya, an ƙawata shi, ya zo daga wata ƙasa, ga sticker ku da abubuwa wanda kuna promoting ƙasan ku, kuna promoting kasuwancin ku, kuna promoting duk abubuwan ku kasuwanci. Kaga babu maganan kaya ya lalace a kasuwa. Amma ya kamata a wannan gaban 'yan kasuwan da ba su da wayewan Cewa ga yadda za su fita da kasuwa, ya kamata a wayar da su, su manyan 'yan kasuwan da suka sani. Haka kuma ita kasuwa, ita kuma ma'aikatan gona ya kamata a ce tana shiga lungu da saƙo na kasuwanni. In ka je arewacin Najeriya yanzu, zaka ga ai duk kasuwar da ka je akwai kasuwar gwari. Zaka je ka samu akwai duk kayayyakin da ake noma su na lambu da kayan marmarin na akwai su, akwai kasuwansu. To ya kamata a ce ita ma'aikatan gona tana da wakilanta ma wanda suke cikin waɗannan harkokin, suke ganin kyau da rashin kyan kasuwa, suke duba kuma kyau da rashin kyau ɗin ci gaban da aka samu na waɗannan irin harkar kasuwa a ƙasashen waje. To kaga idan akwai wakilai suna kai labari wa ma'aikata, ana suna kuma tare da shugabannin wannan kasuwannin da suke wannan ɗin, kasa manyan shugabanni da su ake tattaunawa. So su kuma sai su yi feeding ƙananun 'yan kasuwa waɗanda su ne masu ƙananun jari. Yau sai ka samu mutanenmu da dama wanda suke kasuwan gwari sun karye, an ba shi kaya kafin yamma ya ruɓe ko ya lalace, ya shiga asara, bashi na ta hawa kansu, suna ta asara. Kuma ga hanyoyin da ya kamata a shigo a taimaka musu su inganta kayan. Yau abin da muka yi magana a bayan nan, yau an baka kaya, ka ɗauko kwando ɗaya ka kasa, kai mai siyan ɗaɗɗe ne, mai kasa a zo a siya ne, yamma yi baka siyar ba, kuma kaya zai lalace. Amma akwai wajen da yake adana mai wajen sanyi inda kayanka ba zai lalace ba. Shikenan, ya ɗau an kafa wajen ana biya, ko ita ma'aikatan gonan ta kawo, ko wani babban ɗan kasuwa yayi a wajen aka kawo, ko kuma wani yayi, to sai ka kai ka ajiye.
Kaga rage asara.
An rage asara.
Kuma wato abubuwan ma za su ɗan ƙara inganci.
Za a samu sauƙi. To kaga shine wayannan suna ɗaya daga cikin kasuwancin da ya kamata daga gona an samu tallafi, an samu taimako wajen fitowa da kayan, wajen rashin barin su kasu lalace, wajen ƙawata musu gonakin su kamar yadda ake a ƙasashen duniya. Sannan kuma ya shigo kasuwa, kasuwa kuma an duba adadin da zai ishe mutanen jihar da duk wanda za su, an gani adadin already, an riga da an linking, kuma an riga da an haɗa kasuwanci tsakani da wasu ƙasashe. Ya abin da ya rige ko shine tunda kayan ya shigo kasuwa, an riga an ga kayan kasuwa, ko za a fara shirye-shiryen ɗiban su ne ana kaiwa, in ta hanyar ruwa ne, in ta hanyar jirgin ƙasa ne, in ta hanyar jirgin sama ne, in ta hanyar mota ne, ko kaya ya fara tafiya. To saboda haka kaga asara ba zai shigo ba, an zamanantar da kasuwancin kenan yadda ƙasashen duniya suke na wa'annan abin da ake noma ake ta zubar da su suke ruɓe wannan, wasu ƙasashen ba su da shi ba. Ba su da hanyar samun shi. Amma da in ka zo bola ka gani, wasu ƙasashen ma ina ganin da za su gani kuka za su kamai, saboda bai kamata a ce wani ya duka ya yi noma, ya kashe kuɗi ya yi noma, an zo kaya ya riɓe ana zubar da shi a bola. Kaga wannan ƙasan ba ta yi adalci, hukumar da take kula da harkar kasuwancin ba ta yi adalci ma ƙasan ba, ba ta yi adalci wa manoman ba. Sannan waɗanda suke buƙata yau da kayan ya riɓe a zubar, gara a ɗauke shi a kai shi wani ƙasa a sayar da shi da sauƙi. Kaga asara bai shigo ba, za a samu wannan. To saboda haka dole ita ma'aikatan gona da hukumomin da suke kula da harkan kasuwanci sai sun shiga cikin irin wannan abu. Kar ka ga cewa wai wajen ya maka kazanta, wajen local waje ne, waje ne wanda ƙauyawa suka ta'allaka a wajen, ka ce kai ba za ka je aikin da aka aje kake na a gidajen gona. Waje ne naku wanda ya kamata mu'amala mai kyau da kyau ya kamata akwai tsakanin 'yan kasuwan waɗannan gwarin ƙananan, domin manyan da ake ihu a kansu suke shiga cikin wannan sauran wanda ake kiransu a tarayya, a jihohi, ba su ne ke patronizing kasuwancin ba. Su kulawa suke da kasuwanci. Masu kula da harkar kasuwan waɗannan dai masu wannan ƙananan 'yan kasuwan, ƙananan 'yan kasuwan kayan marmarin, su ne ya kamata a shigo da su cikin wannan harka. Wanda yake da kuɗi da za a sa shi ya zamanantar da kasuwanci, a taimake shi, a gaya mishi yadda zai. Wanda bai da kuɗi, in akwai hanyar da za a bashi tallafi, a bashi tallafi. Wanda suke da ƙarfi su shigo da injina na zamani da kasuwancin zamani. Yau wannan ɗan kasuwa ne, wannan ɗan kasuwa ne mai kasu sai da kamar marmari, bai da ƙarfi, ko ya noma ya shigo da shi, bai da ƙarfin fita da shi. Sai kai kana da ƙarfin, kana kasuwanci a waje, ƙasashen waje, ko a Afirka ko a kwata ina a duniya. To wane kawo naka, wane kawo naka, wane kawo naka, wane kawo naka.
Hannun su kai.
Ka siya a hannunsu. In ma ba ka siya ba, su baka.
In ka je ka dawo.
Ka dawo, dole akwai interest na akwai wani abin da kai ma za ka amfana daga ciki. Tunda na farko akwai kuɗin jirgi, ko kuɗin jirgin ƙasa, ko kuɗin jirgin ruwa, ko kuɗin mota da kai. A madadin kai kana international business, kaga ka ba su yi asara ba, madadin su yi asara, kaga sun gwammaci a ɗauki abin a fita da su waje a siya musu. Wanda kuma suke da ƙarfi a cikin manya suka yi abubuwan da za a yi packaging, kaga bayan wancan na kasuwa ya tafi, ka san inda nake nufi, za a ɗebi wa'incan in bunch a tafi da su ƙasa, 'yan kasuwan can su siya su shirya su kai mutanen su a can. Amma akwai daga nan cikin gida kuma wanda za a yi ƙananun kamfanoni wa'inda za su yi packaging wa'innan kayayyakin a leda.
Yadda za a sa su wanda ba wai a kwando ba, wanda daga direct, kamar muka faɗa a baya, an ɗauke su direct sai supermarket na can direct ko za a kai wajajen.
To idan muka duba wannan bayani da muka yi tun daga farko har zuwa wannan lokaci, mun yi magana akan daga kan noman yanayin kayan marmari da ma inda yanzu kake magana akan kasuwancin su. To yanzu zan so mu duba abin da shi ne ya fi ma ci ma kowane ɗan Najeriya tuwo a ƙwarya a daidai wannan lokaci. Magana wannan canjin kuɗi da muke fama da ita, wanda adadin kwanakin da aka ƙara, gashi yanzu muna ganin cewa kwanaki kalilan ya rage wannan a lamari, wannan kwanaki su ƙare na iya wa'adin da shi gwamnan babban banki, wato Emefiele, ya ba da.
kwanaki
Ya kake ganin wannan lamari, musamman a daidai wannan lokaci da kwanakin suka ragu, idan muka duba tun daga farkon kwanakin wannan kwanakin 10 har zuwa wannan lokaci, idan muka yi duba ta wajen 'yan kasuwa har da ma 'yan Najeriya gaba ɗaya?
Gaskiya 'yan Najeriya an shiga cikin halin ha'ula'i, ba taɓa shiga cikin wannan yi duk abubuwan da ake faɗa. Ka san wannan ta wani ɓangare ma ya fi yaƙi, saboda shi idan ana yaƙi ana yi ne a inda ake yin shi, yakan kuma taɓa wanda yake wajen ne. Allah ya kiyaye. Shi kuma harkan abinci da harkan kuɗi da harkan kasuwanci, ita kwacan ta taɓa kowa ne. Yanzu wannan maganar da ake maka, da mai ƙarfi da mai mara ƙarfi yana jin jiki. Tun da aka saka wa'adin farko na kwanaki kusan wadda ake na farko, zuciyar mutane bai kwanta ba, balle kwana 10. Kwana 10 nan wallahi mutane duk ba a nitsa suke ba, kowa ba a nitsa, har yanzu mutane ba a nitsa suke ba, duk a rikice ake. Saboda haka ƙasa ce muke ciki wanda muke ganin ƙasa ce babba a duniya, wanda kusan ƙasashen duniya sun sa mana ido akan wannan abubuwan da yake faruwa, wanda bai dace gwanaye suna irin wannan abubuwan ba. Ana samun manajojin banki da laifi, ana samun hukumar babban bankin ƙasa da laifi, ana zanga-zanga wa hukumar babban banki a laifi, wanda bai dace. Ya kamata masana a ƙasan da duk wanda suke da ruwa da tsaki su fito su shigo cikin wannan harka, a ajiye siyasa a gefe, a ajiye duk wani abu a gefe, a fuskanci ƙasan. Ƙasan tana neman ta faɗa cikin wani halin da ba a taɓa ganin shi ba. Allah ya kiyaye, ba fata ake yi ba, addu'a muke yi a shawo kan wannan al'amari, amma babu nutsuwa a jikin ko na ɓangare. Wannan rashin kuɗi, wannan matsalar ya taɓa asibiti, ya taɓa ilimi, ya taɓa kasuwa, ya taɓa sufuri, ya taɓa komai a ƙasar nan. Yan makaranta ba iya ba ma yara kuɗin makaranta su makaranta, asibiti wasu suna neman kuɗin magani babu, kasuwanci ya gagara, tafiye-tafiye ya gagara. Saboda haka abin ya yi illa wa mutane. Sannan ga fargaban kwanaki, duk abin da aka sa masa rana to ya rikita mutane kenan, saboda an sa masa rana yana kan zuwa, kuma idan ya zo in ba a yi sa'a ba, ba a yi dace akan abin da ya zo ba. Saboda matsalolin da muke fuskanta shine akwai mutanen da ba sa kishin Najeriya, akwai waɗanda ba sa son Najeriya ta zauna lafiya. Yau inda a ce duk waɗanda aka ɗora su akan ayyukan shirin da aka shirya nan, ai ba wai shirin ba wai laifi ba ne, amma su waye suke da matsala wajen janyo wannan matsalar da ya jefa al'ummar Najeriya cikin fitina, ya jefa al'ummar Najeriya cikin wahala, ya kaga gara samun mutane samun kwanciyar hankali? Dole ne ƙasar ta zauna ta duba su ke da laifin. Duk wanda aka ajiye shi akan kujera na aiki, an ajiye shi ne akan ya iya, ya kwarance. Idan matsaloli ya fito, sai a bashi kuskuren shi, ga matsalolinka, ga abubuwan da yake faruwa. Jihohi 36 da Abuja da bakwai da muke da shi a Najeriya, duk kowane angle akwai sunayen bankunan nan. Babban bankin Najeriya ita ce babban banki. Kowane ina akwai bankuna, akwai sunayen su, First Bank ne, Zenith Bank ne, ko ina akwai. Kuɗaɗen nan an ɗebe su an ce an ba wa bankuna. Sannan in ka duba mu daga nan yanzu, in ka ɗauka angle misali yanzu, ka ɗauka yanzu, sai ka ɗauka misali, sai ka ɗauka yanzu ka ce daga, ka ɗauka misali a ce ka ce Yanya, bankunan da suke Yanya, mutane nawa ne a wannan Yanya ɗin nan? Bankunan da suke wajen nan ya kamata a ce sun ba ma kashi 60 ko 70 na al'umman wajen kuɗaɗen da aka ba su. Amma sai ka je unguwan da bankuna suke, sai ka samu kashi 80 ko 90 suna kuka ba su samu kuɗi ba. Me amfanin bankunan nan? Ina manajojin bankin suke? Me suke da kuɗin? Ina kuɗin yake fitowa? Saboda haka ba a hukunta waɗanda suke da wannan matsalan ba. Da daga lokacin da aka saka hukuncin farko zuwa yanzu, an ga an kama, kamar yanzu da yake fitowa labari, an kama wasu manajojin banki, an kama manajan banki.
Na kalla, na ga wani bidiyo ma da wata hukuma ta shiga cikin banki, Sai ake saka sababbin kuɗin a baya can, sai a saka tsofaffin Ɓoye.
a gaba.
In ka sai ka kaman ba sababbin kuɗi, suna ta tonowa ga sababbin nan da yawa, wanda wannan kamar magana da kake ne, ya kamata duk wanda aka kama a dinga
hukunta shi. To Albasi, wa'innan da aka kama, kuɗi, sabon kuɗi a baya, tsofi a baya, me yake baka ansa? Baya da inganci a aikin, a cire shi akan aikinsa. Kowaye ya kawo shi, al'umma zai cutarwa. A kore shi a aikin, a ci taransa. Ƙasashe da dama yau, bari in baka misali, akwai wasu ƙasashe a duniya wanda hukuncin su ake ganin kamar na da tsanani. Yau in wasu ƙasa ne wannan abin ya faru, akwai wanda ya kamata su ajiye aikin su saboda babu ƙwarewa cikin aikin. Wanda aka kama shi kuma da laifi, duk bankin da aka kama ta da laifi, shugaban a nuna shi wa al'umma, a hukunta mutanen, saboda zai iya kasancewa yau manajan banki ke da laifi, ba sauran ma'aikatan ba. Idan aka hukunta duk ma'aikatan banki, an zalunce su. Waye ke da laifi? Waye genesis? Waye ainihin wanda ya kirkiro wannan matsala? Sannan ita CBN kuma, shi wannan babban banki wanda yake shugaban bankuna na Najeriya, wanda dukiyar kusan ƙasa yana idan komai na idan gaban shi, da daraktocinsa da suke kula da zirga-zirgar kuɗi a ƙasa, da duk wa'inda matsalolin ya faɗa, ba bacci bai kama su ba, ba su da idan bacci a wannan ƙasan yanzu.
To kamar ina ga a daidai wannan lokaci za mu dasa aya saboda hali irin na lokaci, sai dai mu samu wani lokaci mu ɗora daga inda aka tsaya, musamman domin ci gaba da faɗakar da al'umma. Ina matuƙar godiya da ba mu lokaci da kake domin ci gaba da faɗakar da al'umma.
Na godiya.
To masu kallo, duka duka iya abin da za mu iya kawo kenan a cikin shirin na kasuwancin a yau. A madadin ni da na shirye shirin na gabatar, Abdulbasit Haruna, da kuma bakon na wato Comrade Sa'id Sambo Kaftan, nake cewa mu haɗu da ku a wani mako mai zuwa domin ganin sabon maudu'in da za mu zo muku da shi. A huta lafiya, bi salam.